Tana nan akan liman lam yakun ahlu, wanda yake familin sa, wato iyalansa, wato gidansa, ba cikin masallaci tsararre yake ba, wato ba a Makka yake ba. Wannan doka akan su take. Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wata ku bi dokokin Allah, kun faji abin da Allah ke cewa, wato yake kawo muku na dokoki domin ku zauna lafiya. Wa alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya saba wa dokokinsa da ganga. Na'am.
الحج أشهر معلومات.
Alhaji, wato lokutan aikin haji ai ashhurun maluma, wato ya sanannu, Shawwal da Bulqida da abin nan da wa ashara layalin min dil hijja, kuma dare 10 na Zulhajji. Wakila kullu, an ce dukkanin sa ne. Na'am.
فمن فرض فيهن الحج.
To faman farada fihin alhajj, wanda aka wajabta masa yin, faman farada fihin alhajj, faman farala ala nafsihi fihin alhajj, wanda ya farlanta wa kansa zai haji cikin waɗannan watanni.
فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
To fala rafasa, babu jima'i fa lokacin da ake harami da aikin haji, wala fusuka, kuma babu fasikanci, ma'ashi aikin sabo, wala jidala, babu gaddama, fil haji, cikin aikin haji. Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
To ma taf'alu min khairin, duk ina da ɗauka aikata shi na alkhairi, ya alamu Allah, Allah ya san shi, fa yujazikum, bai saka muku bihi da shi.
وتزودوا.
Allah ce to ku nemi guzuri fa.
فإن خير الزاد التقوى.
Khairu zadi taqwa, to fiyayyen domin fiyayyen guzuri shine guzurin tsoron Allah.
واتقوا.
Wato ku ji tsoron Allah.
يا أولي الألباب.
Ya kuma abota hankula. Wa kana ahli Yaman, wato mutanen Yaman ne suka yi aikin haji bila zadin, babu guzuri. Mutum kawai sai lokacin aikin haji sai tashi kama hanya tafi bila zadin, babu guzuri. Sai ya kuru da kallon Allah, sun zama nauyi ga mutane. In ana cin abinci su sa ido, dan abincin ka da ka riko za ka yi tafi da shi, su sa maka ido, ka ba su dole. Fa umiru, sai aka umarce su bi akdi, cewa to ku nemi guzuri. Amran aman, wannan umarni duk gaba ɗaya ba akan su tsaya ba. Fa qala, sai Allah ce wata zawadu, ku nemi guzuri, guzurin ma ya bulugukum li safarikum, wanda abin da zai ishe ku zuwa ga tafiya aikin haji. Ko walaysa al-maqsud bi zadi al-mali faqat, ba wai ka samu guzurin dukiya kurun ba, bal huwa amun, kowane irin guzuri na lafiya da dukiya da menene duk kamun ka tafi. Ba zuwa aikin haji mutum ka da bashi a kanka, gidanka babu abinci, ka tashi a biya maka haji kuma ka tashi ka tafi, bai yiwuwa. Saboda haka sai ka samu kyakkyawan guzuri kuma kana da lafiya, babu wani problem tare da kai, to sai ka tafi. To sai kuma ya ce mai
فإن خير الزاد التقوى.
Hakika fiyayyen guzuri fa attaqwa, shine tsoron Allah, ittiba'u jami'il ma'murat, bin abin da Allah umarni, wato fiyayyen guzuri kenan, da kuma barin abin da ya hana.
واتقوا.
Allah ya ce ku bi dokoki na fa.
يا أولي الألباب.
Ya kuma abuta hankula.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
To idan mutum ya tafi aikin haji bayan ya gama, ba laifi ba ne da kuɗin sa kuma ya ɗauka ya yi sayayya, ya so kaya daga can ya kawo kasansa don ya sayar ya samu riba. Allah bai hana ba. Sai ya ce laisa alaikum junahun, babu laifi a kanku, an tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala, ku nemi arziki daga wajen Ubangijinku, bi tijaratin, ku yi kasuwanci, fil haji, cikin aikin haji. Wa huwa min fawaid hadha al haji, ina daga cikin amfanin wannan haji, lima salihukum, saboda amfanin ku ad-dunawiyya, wato ta duniya. Sai kuma ya ce ne
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
To kan da alhazai suka hau Arfa, ka kuma za a yi ta addu'o'i, ya Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza. To an sauko daga Arfa, ana saukawa daga Arfa kuma ba inda za a nufa sai Muzdalifa. Lokacin rana ta abin nan ta faɗi, sai a je Muzdalifa. To yan je Muzdalifa aka ɗauki tsakuwa kuma wanda za a zo a yi jifan jamra. Ana so a kwana Muzdalifan ba, amma ba dole ba, in ka samu dama ka kwana, ana son a kwana. To shine ke cewa fa idza afadatum min arfatin, sai da kuka gangaro daga Arfa ko ba da rukufi biha, bayan kun tsaya kan dutsen Arfa, fadkurullah, wato ku ambaci Allah, ba da mubit bi Muzdalifa, bayan kun kwana Muzdalifa, bil talbiyatin, ku wato kun kwana kuna talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa tahlilin kuma kuna wa Allah hailala wa du'a bayan addu'a, wato fadkurullah, sai ce ku ambaci Allah inda al-mash'ar al-haram, in kun zo mash'ar al-haram. Ina ne mash'ar al-haram? Huwa jabalun fi akhir al-Muzdalifa, wani dutse ne a ƙarshen Muzdalifa, in kun zo wajen ku ambaci Allah. Sai kuma ya ce ne
واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Sai ce wadkuru, ku ambaci Allah, kama hadakum, kamar da ya shirya da ku. Ai ba ku kawo kanku nan ba, Allah ya kawo ku. Akwai mai kuɗi, Allah bai bashi ikon zuwa nan ba. Wani ya taso da ya mutu a hanya. A sai ku da kuka samu kanku a nan, Allah ya shirye ku ya kawo ku. Saboda haka wadkuru, ku ambaci Allah, ku bi dokokinsa. Ko wa in kuntum kama hadakum, kamar da ya shirya da ku. Wa in kuntum, ai da can kun kasance min qablihi, kamun ya shirya da ku ku zo wannan wurin, da min ad-dallin, kuna daga cikin batattu. Na'am.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
To kun masu ne, sannan kuma ku tafi, wato ku abin nan, ku tafiya min haifu afada na inda mutane suka tafi. An ce afidu kamar jama'a in suna zuwa aikin haji, ai kamar ruwa ne ke malalewa. Saboda haka min haifu afada na wastaghfirullah, kuma ku nemi gafaran Allah.
إن الله غفور رحيم.
Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne, rahim kuma mai jin kai.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Sai ce to sai ba qadaytum manasikakum, idan ku tsara ayyukan ku na haji, to fadkurullah, ku ambaci Allah, ko ku ambaci Allah, ka zikrukum abaikum, ko ku aba'akum, ka zikrukum aba ne.
كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Wato ku ambaci Allah ka zikrukum aba'akum, kamar da kuke ambaton, wato kuke tunawa da iyayenku, kama kuntum tadhkurunahum inda faragi. Wato idan mutum ya gama aikin haji sarai, ba abin da yake tunawa kuma sai gidansa. Lokacin da yake aiki nan bai san abin, bai tuna wa'annan, amma da ya gama aikin haji to hankalinsa kuma zai dawo kan matansa da ƴaƴansa da dukiyarsa da iyayensa. To saboda haka fadkurullah, ku ambaci Allah, ka zikrukum aba'akum, kamar da kuke tunawan abin nan iyayenku, aw ashadda dhikra, ko kuma ku ambaci fiye da yadda kuke tuna waɗannan din ma. Na'am.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
To sai Allah ya ce ga waɗansu wawaye suka ba su iya addu'a ba, in suka tashi addu'a aikin haji ko a wani ko wata rayuwarsu, ga abin da suke cewa. Wa minhum, akwai daga cikin mutane, mai yaqulu, mai cewa, rabbana, ya Ubangiji, atina.
فمن الناس
Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane,
من يقول ربنا
mai yaqulu, wanda ke cewa, rabbana, ya Ubangiji, wato ya addu'a kenan yake yi.
آتنا في الدنيا
Ya Allah, ka ba mu rabon fi duniya, a nan duniya.
وما له في الآخرة من خلاق.
Ma lahu fil akhirati min khalaq, wato a lahira bai da rabo ko ga shi Allah sai yake Allah ba shi ci a nan duniya, ya ci ya ci, ya sai lahira ya shiga wuta. Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
To ga waɗansu wanda suka iya addu'a, Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin mai yaqulu, mai cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya hasanatan, ya Allah ka ba mu abu mai kyau a nan duniya, wato ka ba mu ni'ima, in an duk irin abin da ke ta rayuwar mu akan addini da zaman mu na duniya, ka ba mu shi cikin duniya. Wa fil akhirati hasana, kuma in mun tafi lahira ka ba mu aljanna. Wa qina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Wadannan kan sun yi addu'a.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Sai Allah ya ce ulaka, irin waɗannan mutane masu irin wannan addu'a, lakum nasibun, su kan suna da rabo, suna da lada, mimma kasabu, daga irin abin da suka aikata. Na'am.
والله سريع الحساب.
Allahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Na'am.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Wadkurullah, ku ambata Allah, duk kabirin da kabbara, inda ramil jima, lokacin jifan dutse, ko wa khalfa salawatul mafruda, kuma da bayan salloli guda guda biyar. Wato sai ce fi ayyamin ma'duda, cikin kwanuka kidanyayyu, wato kididdigaggu, wa hiya ayyamu tashrik kenan. Na'am.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Wannan ta'ajjala, wanda ya gaggauta, fi yamin, cikin wani biyu, ko wala isma lahu, babu laifi gare shi duk ta'ajilin da gaggauta wannan.
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Man ta'akkara, wanda ya jinkirta kuma, fala isma alaihi, kuma babu laifi gare shi da zalika da haka, liman ittaqa, ga wanda ya bi dokokin Allah.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Sai ce wa taqullaha, ku bi dokokin Allah, ku ji bisa ga abin da ke cikin zuciyarsa. Allah ya san maganar zuciyarsa nan ba ɗauke da maganar bakinsa.
وهو ألد الخصام.
Huwa aladul kitab, shine tsananin husuma ne na gare ka ya Muhammad.
Wala atba'aka, da kuma mabiyanka, li adawatihi laka, da yana gaba da kai.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها.
Wato wani mutum ana kiransa Akhnas bin Sharik, kana munafiqan, munafiki ne. Lil kalam, ne iya magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halifu sai zai ga Annabi na rantsuwa, wato annahu mu'min, cewa shi ne mu'mini. Wanda hubbu lahu, kuma sai ce shi na son Annabi. Sai da nuna majalisa, sai Annabi ya jawo shi kusa da shi. Wa idza tawalla, idan ya juya, wato in sarrafa anka, in ya barka ga aikin da yake kai baka sani ba.
سعى في الأرض ليفسد فيها.
Fa fil ardi, wato sai ya barna fil ardi, bayan kasa ne su da fiya, da sai ya tafiya bayan kasa ne su da fiya da nuna ya barna cikin kasa.
ويهلك الحرث والنسل.
Wa yuhlika al-harsa wan nasla, sai tafiya halakar da abin nan ƴaƴan itace na musulmi wa musulmi da kuma ƴaƴan dabbobin su. In ya tada gonar musulmi ba kowa, sai ya sa wuta gonar ya ƙone. In ya tada dabbobin musulmi, sai ya je halaka su, sai ya wuce. In ya dawo kuma ya ce shi masoyinka ne. Na'am.
والله لا يحب الفساد.
Wallahu la yuhibbul fasad, alhali Allah baya son barna.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم.
Wa idza qila lahu ittaqillah, in aka ce da shi ka ji tsoron Allah fi duka cikin wannan aiki da kuke, Allah baya son irin wannan aiki fa aka datul ifata, sai girman kai ya ɗauke shi. Hamalatu, wato sai girman kai ya ɗauke shi bil ismin, da zunubi, fa hasbuhu jahannam, wato jahannama ta ishe shi wannan mutumin, ƙyale shi kawai. Na'am.
ولبئس المهاد.
Wala bi hada, shimfiɗa ta yi muni kuma shimfiɗa wuta ce gare shi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله.
Wa min Allah, akwai daga cikin mutane waɗanda aikinsu ba irin wancan ba ne, wato man ya shari na fahu, mai sayar da kansa, wato ya zulluha, ya zulluha, ya ba da kansa fi da'atillah, cikin yi wa Allah ta'a, in ce za a maradatillahi, don neman yardan Allah, zai ba da kansa ya aikin Allah don neman yardan Allah. Cikin mutane akwai masu yin hakan.
والله رؤوف بالعباد.
Allahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne game da bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Tunda jama'a ta'ala al-muslimin, sai Allah ya tara musulmai mu'minai daga cikin su da kuma munafikai, wa qatalahum, sai magana da su bi sifatil imani, wato da sifa ta imani allati yad'una wa ita suke kira, tunda sun ce suna da wasu suna da masu imani ne. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda suka yi imani, udkhulu fi silmi kafa, wato ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya. In za ku shiga musulunci, wato ku shiga gaba ɗaya, kamar a ce ka shiga ruwa gaba ɗaya ka lume. Ka ga mutumin da ya shiga ruwa kansa na waje, ya shiga gaba ɗaya? Bai shiga gaba ɗaya ba. Saboda haka in za ka shiga musulunci, ka shiga gaba ɗaya, kada ka shiga kanka na waje, wato ka yarda da Allah gaba ɗaya. Duk abin da aka ce Allah ya ce, ka yarda, ka bi Allah gwargwadon samun ikonka. Na'am.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Da Allah ya ce wala tattabi'u, kada ku bi ku ta shaitan, wato hanyoyin shaitan. An ce khutwa, wato gajeren hanya wanda da bi za ka kure shi, hanyar shaitan kenan. Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
Innahu lakum, shi shaitan gare ku aduwwun maki ne mubin, kuma mai bayananniyar kiyayya.
فإن ضللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Sai to fa in zalatum har, wato in kuka karkace an duku da ku shiga cikin musulunci fi jami'i gaba ɗayansa ba, min ba da ma ja'atkum al-bayyinat, bayan hujjoji bayananu sun zo muku, to fa'lamu, ku sani fa anna Allah azizun, Allah mabuwayi ne, hakimun, wato mai hikima. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna, ai ba su sauraron komai, yantazuruna tarikuna dukhul fi kab, wato mutane suka shiga cikin musulunci gaba ɗaya suka ki, me suke jira? Ba komai suke jira ba illa an yati humullah, face Allah ya taho musu, ai amru, wato umarnin Allah ya zo musu, ko wato fi zulalin, cikin waɗansu inuyoyi, min al-gamami, na giragizai, wal mala'ikatu, da kuma mala'iku, ya qadi al'amru, hukunta al'amari tsakanin su, wato halaka su, wa ila Allah turja'ul umur, wato makoman al'amura ga Allah take. Na'am.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة.
Allah ya ce sal bani Isra'ila, ayyuhal muslim, ya kai musulmi, sal bani Isra'ila, wato tambi bani Isra'il, li ta'lama ma asabahum, don ka san abin da ya same su, lamma baddalu, lokacin da suka canza ma anzalallahu alaihim, abin da Allah ya saukar musu, wa azimu ahwahum, suka girma da son zuciyarsu, suka bar abin da Allah yake. Tambayi abin da ya same su. Kam atayna musu da mun ba su min ayatin, daga ayoyi bayin, min ayatin, daga aya bai, daga ayoyi bayyinatin, bayyanannu, Ka falkil bahari, kamar mun sa kogi ta kece sun shiga, kuma an sauka musu da manu da salwa. Fa baddaluha kufran, suka canza ta zan kafirci. Fa kana jazaa'uhum, sai sakamakon su zan azaban shadidan, wato azaba mai tsanani. Na'am.
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Wa man ne?
ومن يبدل نعمة الله
Wanda ya canza ni'imar Allah da ya bashi
من بعد ما جاءته
bayan ni'imar nan ta zo kuma sai ya canza ni'imar nan sai ta zan kafirci kuma.
فإن الله شديد العقاب.
Inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne da gare shi.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا.
An ƙawata wa waɗanda suka kafirta wato rayuwa ta duniya suna
ويسخرون من الذين آمنوا.
Wato an ƙawata musu ado ta rayuwar duniya, wa yasfarun, sai suna izgili kuma min ladina amanu, daga waɗanda suka yi imani.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Sai Allah ta wanda bai taɓa alhali waɗanda suka bi dokokin Allah fa kan suke sama da su kafiran yawmal qiyamah, ranar alkiyama.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah ya yarzuqu man yasha, Allah shi ke arzuta wanda yake son ya arzuta shi bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Ba kamar dan adam ba ne ya baka yau, gobe in ya baka biyu ka an ka sake zuwa abin nan ya ce na baka rana kaza, na baka rana kaza. Allah ya tashi baka ko lissafi bai yi. Na'am.
كان الناس أمة واحدة.
Sai Allah da kada sai ma ya fi asalin nasu, Allah ya ambaci asalin mutane cikin abin da za a ambata yanzu. بالنسبة للعقيدة الإسلامية, wato dangane da aqidar musulunci. Fa qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ne guda da can. Sai kuma me?
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai Allah ya aiko annabawa kuma ilaihim zuwa gare su. Mubashirina, suna masu bishara, man amara, ga wanda ya imani da annabin nan, ya imani da Allah, bil jannati, Allah zai ba shi aljanna. Wa munzirina, kuma suna masu gargaɗi, man kafara bin nar, wanda ya kafirce wa Allah, cewa Allah zai sa shi cikin wuta.
وأنزل معهم الكتاب بالحق.
Allah kuma ya saukar musu da littafi bil haqqi, da gaskiya.
ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Ya hukum Allah domin ya hukum Allah bihi bain nas, domin ai Allah hukunci da wannan littafin din tsakanin mutane sai matsala su cikin abin da suka saba a cikin sa.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه.
Wa matsala fi, amma ba kowa ya saba cikin littafin nan ba, illa alladhina utu, sai da aka ba su littafin din.
من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Fa'amara babun bihi wa kafara babun, shafi suka yi imani da littafin kuma shafi suka kafirce. Sun yi haka ne min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, bayan hujjoji bayananu ta je musu. Na'am.
بغيا بينهم.
Bagayan bainahum, wato dan kiyayya da ke tsakanin su.
فهدى الله الذين آمنوا.
Sai Allah ya shirya da waɗanda suka yi imani.
لما اختلفوا فيه.
Game da abin da suka yi saɓani cikin sa.
من الحق بإذنه.
Min Min al-haqqi, na gaskiya, bi iznihi, da izinin Ubangiji. Na'am.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah ya hadi man yasha, wa Allah yana shirya da wanda yake so ila siratal mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, wato tariqul haqqi, hanya ta gaskiya ke.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Am hasibtum, Allah ya ce shin ko kun yi tsammanin an tadkhulu jannata, haka nan kullum za ku tashi ku shiga aljanna lami lafiya dan kun san iman, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, an je an sallah shi kenan, suna tsammani da yin wannan shi kenan sai shiga aljanna? Ba haka ake shiga aljanna ba. Walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, sun irin abin da ya samu waɗanda suke gabanin ku bai fara samun ku ba? A'a, wato sai ya same ku. Fa tasbiru, suka yi haƙuri, fa tasbiru, ku yi haƙuri, kama sabaru, kamar da kuma suka yi haƙuri. Ai ma kana yanbaghi lakum an tahsibu hadha, wato bai kamata ku yi irin wannan zato cewa da kun yi kalmar shahada ku da kun yi sallah shi ke sai ku shiga aljanna ba, ba wani aiki da kuka yi na gina addini da kalma ta Ubangiji, ba haka ake shiga aljanna ba. Su waɗancan da suka yi kalmar shahada, suka yi sallah, suka tashi wajen gina addini, sun sha wahala. Bari mu ji irin wahala.
مستهم البأساء والضراء.
Ai Allah ya ce masadhumul ba'sa, wa ai tsananin ya shafe su, alfaqarin talauci, shadidin fattalaucin ko mai tsananin gaske ya shafe su, wadda ra'un da kuma cuta. Na'am.
وزلزلوا.
Haka aka rarrawar da su, wato sun tafi daga kalmar Ubangiji aka rarrawar da su.
حتى الرسول.
Allah ya kawo musu bala'i iri iri, hatta ya qulu rasul, har manzon Allah da ke cikin su ma ya ce.
والذين آمنوا متى نصر الله.
Wato hatta ya qulu rasul, har manzon Allah ya ce wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da shi suka ce mata nasrullah, shine yaushe taimakon Allah zai zo mana ne.
ألا إن نصر الله قريب.
Allah ya ce ana ku saurara, inna nasarallahi qarib, taimakon Allah wato kusa take. Wato Allah ya aiko annabawa zuwa wajen mutanen su, mutanen suka yi imani, suka tsaya wa hanyar Allah don gina addini, don tsaya kalma ta Ubangiji. Allah ya jarraba su da talauci da rashin lafiya da bala'i iri iri, har manzon Allah da ke cikin da mu'minai suka ce yaushe Allah zai taimake mu. To in mutum ya kai wannan hali, nasaran Allah ina kusa. Ko mutum kake jiran shi ya zo, sanda ka ji ka ya kamata in tafi yanzu, ya kusan zuwa. Na'am.
يسألونك ماذا ينفقون.
To suna tambayan ka ma za yin su, shin me ya ma za su ga, wato me za su ciyar Allah eh?
والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Ayin fasara wannan kana.
ألا إن نصر الله قريب.
Ana Allah ta ku saurara, inna nasrallahi qarib, hakika taimakon Allah wato kusa yake.
يسألونك ماذا ينفقون.
To yasalunaka, suna tambayar ka ma za yunfiqun, shin me suke ciyarwa? Allah yunfiquna ku wasailu, wato suna tambaya wajen muka tashi alheri kuma, wato me ya kamata mu ciyar da me ya kamata mu yi.
قل ما أنفقتم من خير.
Sai ka ce da su ma an cikin duk abin da kuke da shi na khairi na alkhairi.
فللوالدين.
Wato ku fara kai shi ga iyayenku.
والأقربين واليتامى.
Da kuma dangin ku na fito da tama da marayu.
والمساكين.
Wa masakin da miskinai, talakawa kenan.
وابن السبيل.
Wa ibn sabil da matafiya waɗanda guzurin su ya ƙare.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Eh.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Wa ma tafalu min khairin, duk abin da ku aikata shi na alkhairi, in faƙin wajen ciyarwa a gari ko wani sa, fa inna Allah bi alim, to Allah ya zama masa inda game da shi, fa yujazi alaihi bi saka kuma akan sa. Na'am.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
To sunna da kara kuma Ubangiji sai an fata ana hukumar qital wa tarkun yaki, yaƙin kafirai alal kufr gaba ɗaya. Kala sai ya ce mada sai ce kutiba alaikum alqital, an wajabta muku ku tafi ku yaki kafirai, wa huwa kurhun lakum, alhali yin hakan nan gare ku ko ba ku so yin ko shine zama lafiya, shine alkhairi gare ku.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Domin kafiri bai jin lalaci, ita ba haka shi ce kai wawa ne, amma ita ba kai karan tsaye ya san cewa kana ganin sa. Shine kutiba alaikum alqital, an wajabta muku yin yaki, wato ku yaki kafirai in sun taɓa ku, ko ba ku so, huwa kurhun lakum wa huwa kurhun lakum, shi a wannan abin da aka ce ku yin nan, wato kuna kyamansa, ba ku so, tilas ne gare ku.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Wa asa an takrahu shay'an, to ya kusanta, wato ana fatar an takrahu shay'an in ku ki wani abu, wa huwa khairun lakum, alhali wannan abin alheri ne gare ku. To da yawa za ka ga an ce kayi abu, kai ba ka so kayi abin nan, alhali yin abin nan alkhairi ne gare ka, kai baka sani ba. Sai kuma me?
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Wa asa, ana fatar an tuhibbu shay'an, ku so yin wani abu, wa huwa sharrun lakum, alhali wannan abin din sharri ne gare ku.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Wallahu ya'lamu, Allah ya san haka, wa antum la ta'lamun, alhali kuna ba ku sani ba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Yasalunaka, suna tambayar ka ya Muhammad, an shahril haram, game da wata mai alfarma, kitalin fi, yaƙi cikin sa, ya daina mu yaƙi cikin wata mai alfarma?
قل قتال فيه كبير.
To kun ka ce da su kitalin fi kabir, yaƙi cikin wata mai alfarma wato yana da girman zunubi ƙwarai.
وصد عن سبيل الله.
Amma wa saddu an sabilillah, kange mutane ga barin addinin Allah.
وكفر به.
Da kuma kafircewa Allah.
والمسجد الحرام.
Da kuma kange mutane hana su shiga ɗakin Allah su bauta wa Allah.
وإخراج أهله أكبر عند الله.
Wato da kuma da kuma fidda mutanen Makka daga inda suke ɗin nan, wato ya fi abin nan, ya fi yaƙin nan girma a wajen Allah.
والفتنة أكبر من القتل.
Wal fitnatu, wato kafirci, akbar min al-qatl, ya fi kisan nan wato girma. Na'am.
ولا يزالون يقاتلونكم.
Wala yazaluna, Allah yana karantar da musulmi cewa kafirai ga irin manufarsu game da ku. Wala yazaluna, ba za su gushe ba su kafirai fa, yuqatilunakum, za su yi ta yaki da ku ta kowane irin hanya, ko da biro, ko da hikima, ko da siyasa, ko da menene.
Suna ta ƙoƙarin fada da ku, ba za su bar ku ba tukunna hatta
حتى يردوكم عن دينكم.
Har sai sun hana sun raba ku da addini ku, sun da ku kafirci.
إن استطاعوا.
Har in suka samu iko abin za su yi kenan.
ومن يرتد منكم عن دينه
Wa man yartadid minkum an dinihi, wanda ya mutu daga cikin ku, wato wanda ya rubuta daga cikin ku addinin sa, yana kan addinin sa sai ya bari kuma ya koma ga kafirci, sai ya mutu a cikin halin kafirci.
وهو كافر.
Wa huwa kafirun, yana kafiri.
فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Sai wula kai da waɗannan mutane habita amalum, ayyukan su suka yi duk ta ɓaci fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira.
وأولئك أصحاب النار.
Sai wula kai da waɗannan mutane ashabun nar, su ne yan wuta, Allah ya tsare.
هم فيها خالدون.
Kuma sun shiga wuta nan masu dawama da kuma cikin wutan, Allah ya tsare mu.
إن الذين آمنوا
Hakika waɗanda suka yi imani
والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله.
da waɗanda suka yi hijira suka yi jihadi da ɗaga addinin Allah. Waɗannan suna fatan samun rahamar Ubangiji.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara mai rahama kuma mai jin kai.
يسألونك عن الخمر والميسر.
To kun gani sabbin musulmi ne, saboda haka suna ta tambaya, suna ta tambayoyi. Tambayoyi na kaga ba su sani ba ne, saboda haka suna mai tambaya an ce ba ya bata ko sai yana bata. To saboda haka yas'alunka, suna tambayar ka ya Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, an al-kamri, game da giya, wal maisirin, da caca.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Suna ce to shin ya hukuncin giya da caca kuma, ma sha mai caca? Sai to kace da su fihi ma ismun kabirun, cikin giya da caca akwai zunubi babba, wa manafi'ul nas, kuma akwai amfani ga mutane, domin mutumin da ya sha giya ya bugu, in ya je tambele in ya zo za masa ko duka ko yana ba ta ya sha giya ya ko rabu shi sun banza, dan amfanin kenan. Caca kuma ka tafi ka je da dan nairan ka 100 ka je ka ci ₦1000, abin nan kana ganin kaman kayi abin nan, wani ta wanda zai ƙarfi ya buge kai ƙwace.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Kuma zunubin su akbar min nafihima, ya fi wato abin nan amfanin su girma. Wato ka gani, musulunci yana raba mutane da idan mutum ya saba da abu, musulunci yana tarbiyyar mutane kamar yadda ake tarbiyyar jariri. Idan aka haifi jariri yanzu, kace kana so jariri ne ya tafiya yau, ka so ka kashe shi, ko ba gaskiya ba? Amma an ka bar shi a hankali za ka ga wato yana ana koya masa kwanciya, a zuwa koya masa zama, a zuwa ya zo ya fara tashi haka, ya zo ya fara dan takawa, ya zo yana gudu, wata ran kai da kake tarbiyyar sai ya ɗauke ka da gudu, ko kuwa ne? To haka ake tarbiyyar mutane a farkon mutunci za su gane addini, da su gane ko taron mu da muke ganin kamar mun gane, aka faɗo ta magana sai wasu su watsi, ba gane su ba, yanzu ƙoƙarin gane wancan ake yi, a an zafin kai su gane ba, wasu kawo tambayar da zai hana mutane fahimta. Saboda haka musulunci ya tada mutane suna shan giya, suna caca. An zo ana tambayan annabi, me hukuncin giya da caca, shin yana da kyau ko babu kyau? To sai Allah ya ce kul, ka ce da su, wato abin nan fihi ma ismun kabir, akwai zunubi mai girma cikin giya da caca, wa manafi'u linnas, kuma akwai amfani ga mutane, amma zunubin ya fi amfanin yawa. Kaga wannan zai sa mai hankali fara ragewa, tunda an ce akwai zunubin babba ciki kuma akwai amfani, amma zunubin ya fi amfani, saboda haka mai amfani ne, kaga za a fara ragewa, ko za a fara ragewa, za a fara ragewa. To har kuma aka zo da ma ana magana akan giya, ana cewa yas'alun abin nan, yas'alun anil khamri wal maisir ne.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne, wato wala taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
To da aka yi magana kan giya da caca can, kaga dai sa a rage kaɗan ko wasu za su rage, masu ƙarfin yawan za su rage. To wasu kuma sai tun da yake an ce akwai amfani kaɗan, bari mu dan taɓa kaɗan. To ana nan kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, in dai kun imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusanci sallah lokacin kuna maye. Domin mutum sai je ya sha giya ya bugu ya yana sallah yana maye yana karatu bai sa abin da yake yi ba. Allah ya ce to la taqrabu salata, kada ku kusanci sallah wa antum sukara, hali kuna maye, hatta ta'lamu ma taqulun, sai kun sa abin da kuke faɗi tukunna. Saboda kaga wato an sake rage shan giyan dai ko, domin mutum ba zai sha giya ba lokacin sallah, Kaga sai mutum ya gama sallar, an gama sallah, bayan sallar isha sarai sai mutum kuma ya je sha giya. Ya ta fanɗe cikin dare kafin gari ya ta sake shi. Ya tashi sallan asuba ya lafiya lau, azhur lafiya lau, al'asr lafiya lau, magriba lafiya lau, isha lafiya lau. Gana gama isha kuma ya tafi ya je isha giya kuma ta tambele ta tambele. Kaga dai an rage, ba kamar da ake sha da can ba har cikin sallan ko? To da haka sun fara ragewa kuma sai wata doka kuma ta zo ta uku. Ya aka ce?
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya da suka yi imani, innamal khamru, ku sani fa giyan nan da kuke sha, wal maisir da caca da kuke yi, wal ansabu da gumaka da kuke bauta musu, da abin nan ko gunkin mace ko gunkin abin nan ko gunkin uba ko gunkin da ko gunkin wani abu dai haka, wal azlamu da kuma kibiya da kuke yin duba da shi, domin a jahiliya sukan yi in mutum zai yi tafiya akwai kibiya mai baki uku, nan an rubuta amara ne rabbi, nan an rubuta na hane rabbi, nan an rubuta wala shi a bakin sa uku ne, wato yana da fiska uku kibiyan. In mutum zai tafiya sai ya zo, wato sai a ke zan yi tafiya, za ka tafiya eh, to ina so a duba mun sa'a, sai a jefa kifiyan ta fado kasa, in ta fado sai a duba saman kifiyan ina ne ke kallon sama, an ce amar ne rabbi, sai eh tafiya akwai sa'a, bai sa akwai sa'a, kawo sadakan kaza, kawo sadakan kaza. To in aka ce in ya faɗo ta wajen nahani rabbi sai ce babu sa'a, sai in an zo wajen wala shi sai a saki. To Allah ya ce waɗannan kibau da ake duba da su rijisun dukkanin su kazanta ne, min amali shaitan, kuma daga cikin aikin shaitan. Fa bi sanin ku ne sanci shan giya, ku ne sanci caca, ku ne sanci bautan gunki, ku ne sanci zuwa wajen malaman duba, la'allakum tuflihun, in ku gama lafiya lau, wato la'alla ku samu rahama, ku abin nan ku samu babban rabo. Na'am. Sai ta ne
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Sai ce innama, sai ce mene?
إنما يريد الشيطان
Wato abin da shaitan ke nufi kurun game da iza ku da yake ku sha giya ɗin nan,
أن يوقع بينكم العداوة
ina so ya aukar da gaba ne tsakaninku, wannan ya sha, wannan ya sha, an bugu sai a kama fada, da kuma kiyayya, kiyayyan juna tsakaninku,
والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله
cikin giya da caca da kuke yi. Kuma shaitan yana so ya kange ku daga barin bin dokokin Ubangiji, kuma ya hana ku yin sallah, da mutum ya sha ya bugu ina maganar sallah.
وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Allah ta ce bari in tambaye ku, shin kun bari ko za ku ci gaba da shan giyan? Fa hal antum mutan, shin kun daina? Mun daina ya Ubangiji. To a nan shine Allah yake cewa me?
ويسألونك ماذا ينفقون.
Wa yas'alunakum, suna tambayanka amma za yunfiqun ko wato me suke ciyarwa, me ya kamata su ciyar da shi, kuma wa za su ba?
قل العفو.
Ka ce to abin da ya kamata ku ciyar, abin da ya saura, ka fi da abincinka da abincin iyalinka saura, to sai kai abin nan, sai kai sadaka da shi kuma.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Kazalika Allah ya ce haka nan dai bayyana Allah lakum ayati, Allah ke bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, la'allakum ayi tunani.
في الدنيا والآخرة.
Cikin al'amarin duniya da kuma na lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
Wa yas'alunaka 'anil yatama, suna tambaya kuma game da marayu.
قل إصلاح لهم خير.
Suka ce to maraya wanda ubansa ya mutu aka ɗauko shi aka baka don ka riƙe shi da kuɗinsa, me ya kamata ka yi? Kul ka ce da su islahun lahum khairun, wato kyautata musu shi fi alheri, ba cutan su ba, cutan su cin dukiya su cin wuta ne. Na'am.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Wa in tuqaliduhum, har inda ku yi wato ku yi cuɗanya da su, tuqalidu nafsatuhum bi nafaqatihim, wato ku hada abin nan dukiyar ku da tasu don ku yi kasuwanci, don ga dukiyar su zakka ba ta cinye ba sun ci gaba. Fa ikwanukum, wannan duk ƴan uwanku ne, in haka kun addini. Na'am.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Wallahu ya'lamu al-mufsida, Allah ya san mai barna li amwalihim da dukiyar marayu, Allah ya san shi. Min al-mufsida, Allah ya san mai gyara, mai tsare dukiyar marayu, Allah ya san shi.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Domin walau sha Allah, da Allah ya so, la'ana ta kuma da ya kuntata muku. Ai yadda wancan ubansa ya mutu aka ɗauko shi aka kawo shi wajenka don ka riƙe shi, ka riƙe dukiyarsa ɗin nan, kake cinye dukiyan, zai maka daɗi a ce kai ka mutu yayanka kai su wani wuri da dukiyanka da dukiyansu wani ya cinye, zai maka daɗi?
Walau sha Allah, da Allah ya so, la'anatakum, da ya kunta muku. Na'am.
والله إن الله عزيز حكيم.
Inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne kuma ko mai hikima.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Wala tunkihu mushrikati, wato kada ku auri mata kafirai, wato wadanda suke arna mushrikai, kada ku aure su ya ku musulmi, hatta yu'minu, sai sun imani. In mutum na so aure wata arniya, kada ya je daga cikin suna neman ta ga ta kona gashi, suna ta ya kwana biya ce to ya kamata ki musulunta don mu yi aure. Ko kaga da ka musulunta domin shine ba don Allah ba. Kada ku aure su har sai sun imani tukun. Dama can wato in tana son musuluncin ta musulunta, ka ganta da musuluncin ta ne, ka je ka aure ta don addini. An ce in za ka aure mace, aure ta don addini. Wanda ya aure shi ba don addini ba akwai wahala. Ke ma in za ki aure samu mai addini ki aure shi. Mutumin da ya aure mace don addini da ya ga abin da baya so. Haka nan matan ta aure miji don addini, in mijin nan mai addinin gaskiya ne, wato ba zai cuce ta ba, da ya cuce ta ba da rabu da ita. Na'am.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبكم.
Sai ya ce wala amatun, wallahi baiwa mu'minatin mu'mina khairun min mushrikatin, ita tafiya ta daga mushrika. Mutum ya samu baiwa mu'mina in lokacin bai ne ya aure ta, ya fi aure arniya wacce take ba mu'mina ba. Na'am, walau ajabatkum, ko da ta ba ku sha'awa, sha'awan banza ne.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
To ya ku mata kuma wala tunkihul mushrikina, kada ku auri mushrikai hatta yu'minu, sai sun imani, sai sun tabbata sun imani na gaskiya, sun Allah a zuciyarsu, sun tsaya wa Qur'ani da sunna, to sannan ku aure su.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Wala abdu, wallahi bawa mu'minin mu'mini, ki auri bawa mu'mini, ba ma da bawa mu'mini, khairun min mushrikin, shi da auren mushriki, walau ajabakum, ko da waɗannan sun ba ku sha'awa, ko da suna da dukiya, suna da ke, suna da nuna duk na banza ne, suna ba su da addini. Na'am.
أولئك يدعون إلى النار.
Ulaika, irin waɗannan da aka ce kada aure su nan, mushrikai mata da mushrikai maza, yad'una ila nar, suna kira mutum ne zuwa ga wuta.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Wallahu yad'u ila jannati, alhali Allah ko yana kira na zuwa a zo a shiga aljanna kuma a samu gafaran Allah da iznihi, da izininsa. Na'am.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Allah yana bayyana ayoyinsa linnasi ga mutane, la'alla mutane su yi tunanin su dawo ga hanyar Allah.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
To suna tambaya kuma kan jinin haila, shin yanzu idan mutum yana da matansa tana jinin haila, me ya kamata ya yi da ita? Zai je kwanta da ita da jinin haila nan? Kaga sabon musulmi tambaya ne da shi, domin bai san dokoki ba, yanzu ke so ya sani. Wa yas'alunaka, suna tambayar ka, anil mahid, game da jinin haila. Wato me ya kamata in mutum yana da mata kuma tana haila, me ya kamata ya da ita, je kwanta da ita da jinin haila nan?
قل هو أذى.
Sai ka ce da su huwa da wannan jinin haila ai kazanta ne. Na'am.
فاعتزلوا النساء في المحيض.
Fata zilin nisa, wato ku nisanci mata, hatruku, wato ku nisanci kwana da su, wato jima'i da su, sun mahidi in suna cikin jinin hailan nan.
ولا تقربوهن.
Wala taqrabu, wala kada ku kusance su ma da jima'i.
حتى يطهرن.
Mata da wurin haka sun yi tsarki tukuna. Idan matan mutum tana haila, ba zai je ya kwanta da ita ya jima'i da ita ba, amma ba hana su kwanta gare ɗaya su rungumi juna ba, sai dai jima'i ne ba zai yi ba da ita. Ba kuma suna cewa mata tana haila ba ta yin abinci, ba musulunci wannan, ba gaskiya suke yi ba. Saboda haka in mutum tana haila, wasu mata ba su san addini ba, in suka fara yin haila kuma sai su sauko kasa su bar miji akan gado. Ba haka ake yi ba. Ɗaure wajen haila ake a kwanta da miji har ma a rungumi miji. Sai da abin da ba za a yi ba shine jima'i ne, shine ba za a yi ba. Na'am.
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Sai za ta dahara, idan suka yi tsarki, jini ya ƙare, wato ta wanke, fatuhunna, to lokacin kuma ku zo musu min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku. Kada ku kwanta da su ta dubura. Mai kwana da matan ta dubura luwaɗi kenan yake yi, Allah ya tsine masa. Fatuhunna, ku kwanta da su, min haythu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku kwanta da su, wato ta gaba kenan. Na'am.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, lalle Allah yana son masu tuba, wa yuhibbu al-mutatahhirin, kuma yana son masu tsarkaka daga kazanta. Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم.
To Allah ya ce nisa'ukum, matanku na aure, wato harsukum, gonanku ne. Kaga sai ce bai ce nisa'ukum ka harsukum ba, sai ce nisa'ukum harsun lakum, wato matanku gonanku ne.
Yanzu mutum yana da gonansa, in ya ce bari in tashi je gona cikin daren, za ce don ba gonansa ba. Da safe in ya ce zan je gona, ce a haba ka bari sai an jima. Za a ga masa haka. Wato mutum da gonansa duk sanda ya ga dama sai tafi je shiga gonan. Haka mutum da iyalinsa duk sanda yake so je ya kwanta da ita ya jima'i da ita, musulunci ya yarda tafi je ya jima'i da ita. Da safe ne, da daddare ne, da rana ne, duk musulunci ya yarda tafi je ya jima'i da ita. Sai kuma me?
فأتوا حرثكم أن شئتم.
Sai Allah ya ce fatu harsakum, ku shiga gonan ku, ku zo wa gonan nan taku anna shi kun ta yadda da kuke so.
وقدموا لأنفسكم.
To sai ce anne shi tun kaifa shi tun ta yadda da kuke so. Min kiyamin idan kana da matan sa so kwanta da ita a tsaye ku rungumi juna ku tsaya tsaye, musulunci ya yarda. Wa da haka ma amma a zaune ne za ku iya duk ku zauna a zaune ku yi jima'i. Yadda jai haka nan ma ina kishin gida ne, sai kishin gida kana kishin gida ku rungumi juna, musulunci ya yarda. Wai au wai ku bani haka nan ma za ka kwanta da bani ka hau kanta, wanda ce kai yau masallaci nan ba maza. Ai zai ce kai yau fa karatun nan fa yayi ne. Domin na ga wani can ne haka sai kan haka. Ba da zai haka Allah ya ce dole a bayyana wa mutane. Haka nan ma in kana bukatan ta kwanta ne ka hauta, to kana iya yin haka nan, musulunci bai hana ba. Wai dubara haka nan ma in kana so ka yi rubda ciki ne ka hau kanta ka yi jima'i da ita, amma kada ka sa azzakari cikin dubura na kashi. Sa azzakari cikin dubura na kashi shine Allah ya hana. Ka kwanta da ciki ka hau kanta, wato ka yi ka hau kanta, musulunci ya yarda. Wa huwa raddun lima yuqalu, wannan amsa ake bayarwa ga abin da ake faɗi fi jahiliya, lokacin jahiliya ko wato Yahudawa na cewa man ata imra'atahu, mutumin da ya kwanta da matansa fi qibliha, wato a gabanta, min jihati duburiha, amma ta baya, ja'ar wani da ahwal, wato dan zai zo harari garke. Yahudawa suna cewa wai idan mutum ya kwanta da matansa ta yi rubda ciki ya hau kanta ya kwanta da ita, amma ya sa azzakari a farji bai sa a dubura ba, wato in ɗaya shiga ta wannan hali yaro zai fito harari garke. Allah ya ce ƙarya suke yi, nisa'ukum harsun lakum, matar ka gonar ka ce, ta biya da kake so ka kwanta da ita ko a tsaye ko ku hau sama ma ku faɗo a ƙasa, matan ka ce.
وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Wa qaddimu li anfusikum, Allah ya ce ku gab ha wa qaddimu li anfusikum, wato ku gabatar da abin nan, wa qaddimu li anfusikum ko aha, ku gabatar da aiki na tsare wato da kawunan ku. Ka tafi ne tun kamar lokacin za kwanta da iyalinka kuma wato ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Ba zuwa ake ba a shiga kamar yaki ba, sai an yi bismillah. Ana ce bismillah da ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. In Allah ya baka da ka dalilin wannan saduwa da ita, zai baka da mai biyayya wa Allah, mai jin maganan ka. Kuma kada mata su bari miji na kwanciya da su da kyar da kokuwa, sai Allah ya baki dan da ba zai ji maganan ki ba, domin kin saba wa Allah, kin saba mini ke wajen kwanciya da shi sai da kokuwa. Saboda haka zaki tuka kokuwa da danki, faɗa magana ki ji, sai ma kin saba wa Allah ne. To saboda haka ya ce wattaqullah, ku dubi dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Wa la ku sani fa annakum mulaquhu, ku masu gamuwa da Allah ne bil ba'thi a tashin alkiyama, fa yujazikum bi saka muku bi amalikum game da ayyukanku. Wa bashirul mu'minin, ya Muhammad kai bishara ga mu'minai alladina taqaw wa suka bi dokokin Allah wajen jima'i bil jannati, cewa Allah zai ba su aljanna. Na'am.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Ya hukuncin mace mai haila idan ta ga jini ya ɗauke mata?
Hukuncin ne?
Mace mai haila.
Ku yi haƙuri har mu karanta tambayoyin, mu yi addu'a don mu gama samun rahamar Allah, mu samu rahamar Allah sosai.
Ya hukuncin mace mai haila idan ta ga jini ya ɗauke mata da azahar, shin za ta ci gaba da yin, wato za ta ci gaba da riƙe baki ne ko kuwa? Sannan idan kafin magariba jinin ya dawo fa?
To idan jini ɗauke mata da azahar sai ta yi wanka, ta ci gaba da riƙe baki, ta yi sallah. To kafin magariba kuma jini ya dawo, sai ta bar sallah ta ci gaba da cin abinci.